Baba Jibo Ibrahim sun mai gana da yawun kotunan jihar Kano.
To, Baba Jibo, gashi a wannan rana ta Litinin a babbar kotun tarayya ta ba da belin Alhassan Ado Doguwa, a shugaban masu rinjaye na majalisa, wanda ake zargin sa da aikata wasu laifuka da ake tuhumarsa, ciki har da kisan kai. A ta fuskar doka, yaya wannan al'amari yake ne, saboda mutane suna cikin duhu da dama?
Wato abin da ake ciki, babu shakka su lauyoyinsa sun shigar da takarda ta neman beli a gaban kotun tarayya da take zamanta a nan jihar Kano, wanda doka ta yadda da a yi haka. Kuma shi wancan kara da take kotun ƙasa, wato kotun magistrate court, babu shakka duk wanda ya je kotu a ranar ya ji lokacin ma da alkalin ya ce ita wannan kotu ba ta da hurumi da za ta saurari shari'a ta irin wannan zargin babban laifi da ake a gabanta. Sakamakon haka ya ce suna jiran shawara daga ofishin babban lauyan gwamnati, wato ofishin kwamishinan shari'a, don a turo shawarar yadda za a yi da wannan kara da aka kawo ta. Wanda ana cikin haka kuma su lauyoyinsa suka ruga suka tafi. To dama doka ta yadda ko dai su tafi babbar kotun jiha neman wannan beli, ko kuma su tafi kotun tarayya da take a wannan jiha, ko kuma a ko'ina neman wannan beli, wanda kuma haka aka yi. To wannan shine halin da ake cikin yanzu.
To kuma ba da shi belin, duba da cewar cikin tuhume-tuhumen da ake masa a gaban kotu tun a waccan kotun da ba ta da hurumi, har da zargi na kisan kai da ake yi a kansa, wanda kuma zargin kisan kai kamar wato zargi ne da ba a fiye ba da belinsa ba idan mutum ya kasance a kansa.
To gaskiya ne, kamar yadda kace ba a fiya ba. Eh, haka yake ba shakka, amma ta fuskar shari'a duk wani laifi da ka sani ko mai girmansa, to ana ba da beli akan irin wannan laifin. Illa kawai akwai kange-kange da ka'ide-ka'ide da ake kafawa. Haka zalika kuma akwai magana ta hurumi da na kotuna. Za ka samu wata kotu tana da hurumin ta ba da wani beli a wata ƙara wanda take babban laifi, yayin da wata kotu kuma an kange ta, doka ta kange ta daga ba da wannan beli, ba ta da hurumin da za ta ba da. So amma in ka tattara su ga baki ɗaya, za ka samu duk wani laifi ana ba da belinsa ta fuskar shari'a.